Alhamdulillah.
Najiya.
Da Allah ka gama nan bawan Allah. Da Margu za mu je.
Da Margu? Lallai akwai sauran tafiya a gabanku. Amma wane irin taimako kuke so ne muku?
Da Allah ko za ka taimaka ka ja mu ka kai mu ga motar ta mu can.
Dan ƙari. Hajiya, gaskiya ban iya mota ba.
Iko sai Allah. To dan Allah dai taimako na biyu.
To
Wa za ka samo mana da zai dan za ka haɗa mu da shi ya ja mu ya kai mu, sai mu biya shi.
Dan ƙari. Ai wallahi Hajiya, a wannan ƙauyen daga nan har garin Marga babu inda za a samu direban da zai iya ja muku mota.
To kaga yanzu to ya zami dan Allah, yanzu duk cikin garin naku babu wanda ya iya mota?
Gaskiya babu wanda ya iya mota a wannan ƙauyen namu.
Tabɗijan.
Wallahi ba haka ba ne yar Hajiya. Wannan ma fa tsautsayi ne. Dan ni na gaya miki hakan bai taɓa faruwa da ni a Najeriya ba.
Kaga da Margu za mu je. To shine muna tare da direban mu. Ba mu sani ba, shekara da shekaru muke tare da bawan Allah nan. Wa ashe yana fama da farfadiya ba mu sani ba. Kawai mutumin nan ya zube. To shine muka ce ba za mu yadda ya kai mu inda muka sa niyya za mu je ba, ya koma gida a turo mana wani. To kaga har yanzu wannan bai zo ba, gashi rana ta fara zama sakaliya. Shine muke so ka taimaka mana da Allah ka ƙarasa da mu da Margun.
Mota? To banda kuni da nake wannan karkara, ina ni ina wani maganan jan mota.
Haba bawan Allah, ai daga ganin ka yaro ina tunanin za ka iya mota.
Hajiya, da yake duniya ce ta zama wani abun tsoro yanzu. A kawai na ɗauke ku na biyu ku ban san daga ina kuke ba. Duniya ba yadda yanzu gaskiya.
Haba bawan Allah, ai dukkan mu ka gan mu irin mu ɗaya.